Bi ayatin min indillah kama kanat al-anbiya taf'al. Ka zo mana da wata aya, da wata mu'jiza daga Allah, kamar yadda annabawa na baya suka kasance suna yi. Fa inna nusaddiquka bika, lalle mu za mu ba da gaskiya da kai. In dai ka zo mana da wata mu'jiza irin ta annabawa da suka wuce, to za mu yi imani da kai. Fa wallahu an ya'tiyahum biha, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi zo musu da ita. Fa a'radu anhu, sai suka bijiro wa Annabi alaihi salam. Fa shakka zalika ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai hakan yi wa Annabi alaihi salam kunci, hakan ya sa mai damuwa. Fa anzala hadhihi al-aya, sai Ibn Abbas ya ce sai Allah ya saukar da wannan aya. Ya ce Allah ya ce fa in kana kabura alayka i'raduhum, idan wato bijirewar da Qurayshawan Makka suka yi maka, ko kuma kafiran Makka, ko waɗannan jama'a da suka zo suka ƙi ba da gaskiya da kai ya Rasulullahi, idan wannan bijirewar da suka yi ma ta sa ma damuwa, ta sa ka wato abin ya ma nauyi a zuciya, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ard. An-nafaqu shi ne wato rami a cikin ƙasa. Allah ya ce to ka nemi wani rami ko wani lungu a cikin ƙasa da za ka shiga ka to musu da wata mu'jiza, aw sullaman fis sama, ko kuma ka nemi wani tsani a cikin sama wanda aka je ka zo musu da wata aya da za su yarda da kai. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala bai niyyar ya saukar, bai nufi ya saukar da wata mu'jiza da Annabi alaihi salam ba, saboda ai Qur'ani da ake karanta musu ya ishe su mu'jiza. A lokacin da su Larabawan Makka ko kuma Larabawa suka kasance su ne mafiya fasahar mutane. Sun faɗa har suna yin akwai mu'allaqat da suke yi. Wanda ya kware a waƙa za a sa gasa, idan ya waƙa ya zo na ɗaya, suna da wata kasuwa da ake ce mata Suqu Ukaz. A nan za a sa wa shi na shi ne alƙalin wannan musabaka ta waƙa da suke yi. Idan mutum ya zo na ɗaya, sai a rubuta waƙarsa da ruwan zinare a Yasma'una, waɗanda suke ji, ma'ana al-mu'minuna kenan, su ne za su amsa wa manzon Allah. Wal mauta, al-mauta al-kuffar kenan, kafirai, ya ba'athuhum Allah, Allah zai tashe su. Ma'ana kamar Allah yana takidi, yana tabbatarwa cewa zai tashe su da suke musu ranar tashin alkiyama. Summa ilayhi yurja'un, sannan zuwa ga Allah za su koma. Wannan shi ne zahirin aya, amma malamai suka ce za a iya kallon ta ta fuskoki da dama, ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un, sai a yi wakali lalle kawai waɗanda za su amsa manzon Allah su ne wa yasma'una, mu'minai. Sai ka ce wal mauta, waɗanda suka mutu, waɗanda suke matattu, ma'ana kafirai wanda suka mutu a kafirci, ya ba'athuhumullah, ya ba'athu nan hadahumullah bil imani billahi wa rasuli, Allah zai tashe su suna masu imani da Allah da manzon Allah. Sun mutu a kafirci, amma da suka je suka ga abin da ya faru, sai suka yi imani, suka gane cewa Allah gaskiya ne, Annabi alaihi salam gaskiya ne. Shi ne Allah ya ce a wacce aya: walau tara idh al-mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wasmi'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Walau tara idh al-mujrimuna nakisu ru'usihim, ranar da su mujrimai waɗanda suka mutu a kafirci za su sunkuyar da kansu, ya ƙulu da rabbana, za su ce ya Ubangijinmu, na ki su rusul inda rabbihim rabbana rabbana asmirna, rabbana absirna wasmina.
Ina duba na kawai ya sani.
A Imamu Hasan al-Basri cewa ya wal mauta ya ba'athu Allah, abin da ake nufi wato lokacin da suka zo mutuwa. Duk kafiri idan ya zo mutuwa sai ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzo Allah. A lokacin da imanin ba zai mai amfani ba, a lokacin zai gane Allah gaskiya ne, risalar manzo Allah gaskiya ce. To shi ne wal mauta ya ba'athu, ma'ana kafirai za su wato hadahumullah, Allah zai shiryar da su su gane gaskiya, amma shiryar ba ta yi musu amfani ba. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce summa ilayhi yurja'un, sannan zuwa gare shi za su koma. Ai an gane gaba ɗaya fuska uku a cikin aya, wannan aya. Ma'ana akwai zahirin aya, sannan akwai tawili da malamai suka yi wa ayar cewa Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana magana ne akan mutanen da suka yi imani da Allah, su ne su ma'una, su ne mu'minai. Al-mauta kuma su ne waɗanda ba su yi imani da Annabi alaihi salam ba. Wasu malaman suka ce ranar alkiyama za su gane su yi imani, kuma imanin ba zai musu amfani. Wasu suka ce a lokacin mutuwa za su yi imani, imanin kuma ba zai musu amfani.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه، قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa suka ce laula nuzila alayhi ayatun min rabbi, laula dan ne nuzila ba a saukar da alayhi gare shi ayatan aya min rabbi daga ubangijinsa ba. Wa qalu laula nuzila alayhi ayatun min rabbi, qul inna Allaha qadirun ala an yunzila ayatan walakinna aktharahum la ya'lamun. Qul inna Allaha, kace musu hakika Allah madaukakin sarki, qadirun shine mai iko an yunazzala ya saukar da ayatar wata aya ko kuma aya, walakin na aktharahum la ya'lam, sai dai cewa mafi yawan su ba su sani ba. A nan Allah subhanahu wa ta'ala Farko sai suka ce wa qalu laula nuzila alayhi ayatun min rabbi. Suka ce laula nuzila, dan me? Sai suka yi maf'ulun lil majhul, ma'ana dan me ba a saukar mai ba. Ba su ce dan me Allah bai saukar mai ba, sai suka ce dan me ba a saukar mai da wata aya daga ubangijinsa ba. Saboda Allah subhanahu wataala ya nuna mana ba annabi alaihi salam suke inkari ba cewa bai saukar musu da mu'jiza ba, suna nema ne cewa dan ya tabbatar da risalarsa, kamar yadda suka faɗa a can baya, to ya zo musu da wata mu'jiza, to dan me Allah bai saukar mai shi ma da wata mu'jiza ba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa sauran annabawa? To shi ne wa qalu laula nuzila alayhi ayatun min rabbi. Qul inna Allah qadirun ala an yunzila ayatan. Ka gaya musu Allah shi ne mai ikon da ya saukar da wata aya, ya saukar da aya. Walakin na aktharuhum la ya'lamun. Sai dai mai ta'ala ya saukar da wata aya ba za su yi imani ba. Shi ne walakin na aktharuhum la ya'lamun. Ai Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati bi ayatin illa an kazzaba biha al-awwalun wa atayna thamuda naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ya ce abin da ya sa ba mu saukar da wata aya wata mu'jiza, saboda su ma na farko da aka yi saukar musu da wata mu'jiza ƙaryata su. To idan aka saukar wa da mutanen Makka wata mu'jiza, annabi alaihi salam ya nema Allah ya saukar da wata mu'jiza, aka yi ba su imani ba, Allah zai halakar da su. To tun daga shi sai Allah ya ce wa atayna samuda naqata mubsiratan fa zuwa suka yi suka ce wa Annabi Salihu, mu fa kawai idan kana so mu imani da kai, ka ga wancan kurman dutsen, suka nuna wani dutse,